Ina Mustapha ɗan Qurayshawa, a kyawu ka wuce kowa, mai kyan zama mai kyan tsayuwa, Mustapha da Abdallah, la ilaha. Annabawa dukkaninsu, annabawa dukkaninsu, Mustapha kai ka zarce su, makaman ka ya wuce nasu, har ma da daraja a gun Allah, la ilaha. Dan a ilimi ka wuce Adam, ka fi Mika'il da Jibril, Sayyidi Abu Alƙasim, mai son ka ai yana son Allah, la ilaha. Makusanci ka fi Jibrilu, ka wuce Annabi Halilu, dan a gane kowaye Halilu, Ibrahim Khalilullah, la ilaha. Kila a ɗaukaka ka fi Idrisu, a kunya ka fi Iliyasu, Mustapha Sayyidi masu san fil izzu bawan Allah, la ilaha. Kila a matsayi ka wuce Musa, makami ka wuce Isa, a siffa ka fi Balkisa, ka zarce Yusuf Abdallah, la ilaha. A guri ka wuce Hudu, a hikima ka fi Dawudu, a mulki Sidi Mahmudu, wane Sulaimana Abdallah, la ilaha. Idan fa mulkin ka Maulana ya wuce daga tunanina, kuma na sani ko a aljanna kai ke da mulkin ibadallah, la ilaha. Aljanu sun yi begenka, mala'iku ma suna son ka, rauhani dole na son ka, me zai sa na ƙi ka Abdallah, la ilaha. Kuma duniya ma tana son ka a ranar wafatin ka, la huwa illa huwa Allah, la ilaha. Ku bari na koma batun garari da za a sha a yau malashari, yan uwa sai ku saurari zancen da zan kan Rasulullah, la ilaha. Ni fa ina ta yi dan a gaggane cewa fa shi mafifici ne a anbiya, ya wuce kowanne baya shi a anbiya wallah, la ilaha. Ranar kiyama in mun tashi, kowa ya ɗimauce shi, yana buƙatar a cece shi, sai mu gaban anbiya wallah, la ilaha. Farko za mu da mu dukanninmu, mu je ga Adamu babanmu, mu ce da shi ya mahaifinmu, cece mu ya annabin Allah, la ilaha. Adamu sai ya ce idan ba ku manta ba, mun yi sabo da matata, bishiyar da aka ce kar mu ci ta mun ci, mun yi sabon Allah, la ilaha. To a dan hakan ina jin kunya na roƙi Allah mai shirya, sai dai na saku a hanya kuma je ga Nuhu bawan Allah, la ilaha. Daga nan sai mu je ga Annabi Nuhu, dan mun sani ya zama sahihu, mu ce da shi ka roƙi ilahu ya baka ceton mu mun wahala, la ilaha. Nuhu sai ya ce da du al'umma, na yi sabo fa mai Kuma rama aka hallakar da bayin Allah, la ilaha. Allah la ilaha. Daga nan Annabi Ibrahima za mu je gunsa, dan shi ma yana cikin ulul azma, muna faɗin ya nabi Allah, la ilaha. Allah la ilaha. Sai mu ce da shi, Ibrahimu, so muke yi ka cece mu, wahala ta yawaita a gare mu, nemar mana afuwar Allah, la ilaha. Allah la ilaha. Shi ma sai ya ce na yi sabansa, sai dai mu je da kabun Musa, dan kwa Musa yana da isa, har ya yi zance da jallalla, la ilaha. Daga nan sai mu tafi da mun hango sa, muna ta murna muna Musa, abun ta'ala kana da isa, ce mu ya annabin Allah, la ilaha. Musa sai ya ce laifin da na yi ya fi sauran abun nauyi, ni na kashe wani gibadi, sai dai mu je garo wani Allah, la ilaha. Daga nan sai mu je mu ce ya Isa, abun ta'ala kana da isa, nemar mana abuwa gunsa, ka cece mu ya annabin Allah, la ilaha. Isa da abun Maryama sai ya ce ai alaifi ma nawa ya wuce na kowa girma, tunda an ce da ni Allah, la ilaha. Wai wasu bayi dan yawan wauta, da ni da Maryamu babata, sun riƙe mu ababen bauta, sun yi shirka a gun Allah, la ilaha. To a dan haka ne ya fi cancanta in ji tsoro da babata, idan shafa'a kuka buƙata, ku taho mu nemi ɗan Abdallah, la ilaha. A ƙarshe za mu je gun ma'aikinmu, muna faɗin ya masoyinmu, ya majibancin lamarinmu, kai ne Muhammadu Rasulullah, la ilaha. Sai mu ce da shi mun malam, ceto muke so a gun Allah, kuma kai kake da dukkan falala, ka zarce komai a gun Allah, la ilaha. Sai ranar da Allah yake cewa alastu bi rabbikum, kowa ya zamo mai ɗumaucewa, sai kai kake ansa Abdallah, la ilaha. Ranar kai ka Musa ka fanshe mu, kuma a duniya kai ka cece mu, kai ka kare haƙoƙin mu, a yau ma ka cece mu Abdallah, la ilaha. Ni dai wasu dafa kai da ke yi wa baituka don hidimtawa, so nake a ranar tsayuwa ka kira ni ɗan Abdallah, la ilaha. Allah la ilaha illallah. La ilaha Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah la huwa illa huwa, Allah la ilaha. La ilaha illallah, Allah la huwa illa huwa, Allah la ilaha. Ni dai wata kafa kai da ke yi wa bai tuka don hidimtawa, so nake a ranar tsayuwa ka kira ni da Abdallah, la ilaha.
La ilaha. Tare da malamai har iyayena, da masu sona da dangina, da masu bina dare rana, zuwa yabanka ya Abdallah. La ilaha. Ya Rabba Allah, ka kai na maka, na je ziyarar masoyanka, na je fushe ɗan aduwanka, ba ni kaɗai ba da ibadallah. La ilaha. Ya Rabba Allah, suturta mu a duniya, Rabba kare mu a ran kiyama, ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah. La ilaha. Ni an nake so fa na taƙaita yabo ga mai yawan cancanta. Ya Rabba, ƙaro fahimta ta a cikin yaban shi da Abdallah. La ilaha. Ƙarshe ya ka mai saurare na, matso na baka adireshi na, dangin ka tashi nema na, ba na buƙatar ka sha wahala. La ilaha. Ni a jihar Kano nake, garin baiwa, garin masoyan mafi kowa, a ƙaramar hukumar Nasarawa, in ka je ba ka shan wahala. La ilaha. Kuma a birgin za ka same ni, a Gawuna bambacewa ni, Rabbi ya yi baiwa a gare ni, la quwwata wala haula. La ilaha. Ya Rabba Allah, suturta mutum a duniya, Rabba kare mu, kuma ran kiyama ka tashe mu a fadar Muhammadu Rasulullah. La ilaha. Ya Rabba Allah, suturta mutum a duniya, Rabba kare mu, kuma ran kiyama ka tashe mu a tutar Muhammadu Rasulullah. La ilaha.